Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne. Littafin mawallafiya Hafsat A. Ladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Maimuna ta miƙe, ita ma Murja ta miƙe. Ta yi masu rakiya ba tare da ta tamkawa Maryamun ba, ganinta ai wannan shishigi ne, banda haka ina ruwanta da rayuwarta da mijinta? Wai me yasa mutane ba su da fahimta a rayuwa ne? Shikenan dan mutum ya yi maka halacci a da, sai aka ce lalle kai ma sai ka yi masa, ko kuwa sai a tilasta maka zama da shi cikin wuya. Ta girgiza kai bayan ta dawo ciki ta zauna, lalle kuwa idan haka ne za ta bai wa mutane mamaki. Wallahi da kyanta da kuruciyanta ba za ta zauna talauci ya kashe ta ba. Tilas ta nema wa kanta mafita idan ya so a cire ta daga sahun musulmai karewar rashin imani. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi kuwa Kabir yana fita bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Alhaji na Ta'ala. Ya yi sa'a kuwa domin isowarsa kenan, don kusan tare suka shigo ofis ɗin ma. Bayan sun gaisa ne Kabir ya zuba masa ido, gabansa na faɗuwa. Alhaji na Ta'ala ya dubi Kabir yana cewa, wallahi dai Kabiru sai haƙuri, a cikin takardun da aka dawo da su har da taka a ciki, wai sun yi yawa, iyakacin wanda ake son a ɗauka kenan. A yi haƙuri a ci gaba da nema insha Allahu wani lokacin za a samu aiki ne yanzu a ƙasar nan sai sa'a, duk kuwa da nauyin karatunka da kyawun da takardun suka yi. Idansa ya ciko da ƙwalla, ya dafe kansa da yake jin yana sarawa, ya ambato sunan Allah, sannan ya samu ya dawo nutsuwarsa. Alhaji na Ta'ala ya kalle shi cikin tausayi ya ce masa, haƙuri za a yi Kabiru, dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu idan an daure an ci gaba da nema za a samu. Ko karantarwa ce za ka iya yi idan aka samu ko? Ya ɗago ya kalli Alhajin da sauri, shi da yake da kwalin digiri ya ƙare a karantarwa, a sanye ya ce masa, ni ba ni da zaɓi Alhaji, kowane irin aiki ne zan iya yi, in dai za a samu na rufin asiri. Ya kaɗa kai, to shi kenan, ka je kawai, ka bar sa a hannuna, zan ci gaba da ƙoƙari, da zarar an samu zan neme ka. Kabir ya miƙe jikinsa a mace murus, tun da ya kawo takardunsa yake ta famar addu'ar Allah ya sa a samu aiki a wannan babban kamfanin, tun da ya san takardunsa sun yi kyau. Ashe abin ba haka yake ba. Haka suka yi sallama ya fito, kansa na sarawa, jikinsa ma jinsa yake yi kamar ba nashi ba. Tabbas ba dan Kabir mai juriya da tawakkali ba ne a yanzu da yana gadon asibiti, don yana cikin damuwa matsananciya wanda da an kalle shi za a gano ta. Ya samu mai babur ya hau ya doshi ainihin gidansu. Cikin mintuna 15 ya sauka a ƙofar gidan, ya sallami mai mashin ɗin ya shige ciki, ya tarar da Hajiya Aishatu, matar babansu ta biyu, wanda kuma suke kallo a matsayin uwa a gare su, domin tun da mahaifiyarsu Hajiya Binta ta rasu, Alhaji Usman ya danƙa wa Hajiya Aishatu dukkanin yaran guda biyu, don a lokacin Na'ima na gidan mijinta, kuma Kabir a lokacin ya fara kama kansa. Sai ƙanninsa Usman, idan ba sani kai ba, cewa za ka yi ita ce ma ta haife su. Macen arziki ce sosai saɓanin Hajiya Atine da ta kasance mace ta uku. Kwata-kwata ba ta son su Kabiru, ballantana mahaifiyarsu, har ta mutu kuwa ƙiyayyar bata goge ba. Har da Hajiya Aishatu yi take yi, duk da ita Hajiya Aishatu bata taɓa haihuwa ba, sai 'ya'yan da Allah ya bata take riƙo. Ita kuwa Hajiya Atine 'ya'yanta biyu duk mata, ɗaya ta aurar da ita, wato Abida, ɗayan Sara ne take tare da ita. Alhajin shi ma ya rasu shekaru kusan 3 kenan, amma kowace na zaune a sashinta a matsayin tumunin takaba. Sashin margayya Hajiya Binta kuwa a rufe yake. A rumfa ya samu Hajiya Aishatu na ƙulla omo da sukari zuwa gishiri, wanda su ne sana'arta a yanzu tun da rayuwar ta canza musu. Hajiya Aishatu ta amsa masa sallamarsa cikin fara'a, tana bin sa da kallon tausayi har ya ƙaraso ya tsuguna a gabanta, yana ‘yar dariya yana cewa, Hajiyar mu kenan mai komai da akwai. Kullum ake yi? Ta yi dariya tana cewa, kai kuwa baka ji an ce sana'a goma maganin mai gasa ba? Wannan 'yar sana'ar ba ƙaramar rufin asiri take kawowa ba. Shi yasa nai da Murjanatu ta daure ta fara gwadawa, ko irin su sukari, gishiri zuwa mai da kananzir za a toshe wata kafar. Amma na rasa inda kanta yake, ta ƙi mayar da hankali. Gani nake yi ma ta raina sana'ar, wai raini ne a cikinta. Kabir ya girgiza kansa, an taɓo masa inda yake yi masa ƙaiƙayi. Murya a dakusa ya ce mata, halin Murja sai ita Hajiya, kina kallo fa Hajiya, kuɗin sarƙar gurin Anti Ni'ima ina karɓa ita na fara sayo wa keken ɗinki. Maƙociyarta Maryama tela ce sosai, ta ce ta zo ta koya mata kyauta, amma wallahi sam Murja ta ce ba za ta yi ba, ita ta fi ƙarfin yin ɗinki. Kamar da, ai sai a yi mata dariya, a gane halin da take ciki. Har cewa ta yi wai da na yi shawara da ita, da ban yi asarar kuɗina ba. Na zaci da wasa take yi, har keke ya shafe watanni ko kallon Murja ba ta yi ba. Ƙarshe sai Bashir ɗan Antini Iban na Baimawa, shi dama ya iya ɗinki sosai, yanzu ba ki ga kuɗin da yake samu ba. Hajiya ta jinjina kai cikin jimami sannan ta sauke numfashi ta ce masa, al'amarin Murja na ɗaure min kai. Wai shin rayuwar jin daɗi hauka ce ko kuwa ita ɗiyar waye da za ta ce ba za ta bi rayuwa yadda ta zo mata ba? Murja ta ɓata wayanta matuƙa, ina cike da mamakin butulci da sakayyar da take yi maka. Idan na duba rayuwarku ta baya, na tabbata a yanzu Murja na da ƙaddarorin da za ta iya damƙa maka ka fara wata 'yar sana'ar ko yaya ne, amma ta ƙi. Ƙarshe ma da ne mata magana kamar ta doke ni, sai ta fushi ta bar gidan nan. Ina zaton har yau bata sake leƙo gidan nan ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina Murja za ta kai kanta? Wace irin zuciya ce gare ta marar tausayi da imani? Idan baka tausaya wa mijinka ka rufa masa asiri ba, wa za ka yi wa? Wa za ka yi wa? Duk ba abin da take takama ta samu ta hannunka ne. Kabir ya shiga gauraye kai cikin rashin sanin abin cewa babu wanda zai fi shi al'ajabi da halayyar Murja. Har yanzu a cikin al'ajabin ta yake. Ya jagoran numfashi, idansa ya canza launi ya ce, Hajiya ki rabu da ita, kar wanda ya sake yi mata magana akan ta bani komai nata. A gun Allah nake nema, ita ba ta da abin da za ta bani in yi arziki da shi har abada. Har faɗa suka yi fa da Anti Ni'ima akan irin wannan maganar, shi yasa na ce a ƙyale ta kawai don Allah. Hajiya ta yi shiru, tallafa da haɓa ta zuba wa Kabiru ido cikin al'ajabi. Rayuwa kenan juyi-juyi, wai yau Kabir ne cikin irin wannan rayuwa. Ta ji idanta ya ciko da ƙwalla, ta sanya gefen zaninta ta goge. Babu shakka Allah abin tsoro, mutum abin tsoro, duk da cewa an san komai ya samu bawa daga Allah ne, amma wannan lamari na Kabir akwai sanya hannun maƙiya a ciki. Hajiya na cikin matuƙar damuwa da halin da Kabir yake ciki, kamar ita ce ta kawo shi duniya, domin babu irin gatan da Kabir bai nuna mata ba. Balle bambancin da zai nuna ba ita ce mahaifiyarsa ba, kai ba ita ba, har ta ‘yan uwanta sun mori arzikin Kabir. Ya kai ta haji da umara, ya ɗauki dukkanin ɗawainiyanta, kasancewar Allah bai bata haihuwa ba, amma bai bar ta ta yi maraici ba. A kullum Hajiya ba ta gajiyawa da kai wa Allah kukanta akan ɗanta da roƙon Allah ya yaye masa wannan hali da yake ciki, ya sassauta masa. Hajiya Aishatu ta ja dogon numfashi tana kallon Kabir, kallon tausayi ta ce masa, to, Ubangiji ya magance mana. Kabir, ya maganan takardun da ka tura, muna ta addu'a da fatan dai an dace. Ya fuzar da wani irin huci a sanye ya ce mata, Hajiya, a dai ci gaba da addu'a, har yanzu ba a kawo yankewar abin ba, yanzu daga gurin Alhaji Ta'ala nake, yake shaida man a cikin takardun da aka dawo da su har da tawa, sai dai za a ci gaba da cikiyawa. Hajiya, ni yanzu ba wannan ne tashin hankali na ba, sai karatun Sakairat, har ta kai makaranta an kore su saboda rashin biyan kuɗi. Ba na so a ce yara sun tashi babu karatu, duk iya yadda na buga abin fa ya ci tura, yanzu ma ta abin da za a sanya a baki nake yi. Hajiya ta jinjina kai, ranta na mata raɗaɗi ta ce masa, gaskiya ne Kabiru, rayuwar yara a zube babu karatu babban ƙalubale ne.
Kuma insha Allahu hakan ba za ta gagara ba. Wace makaranta ce aka ce ka cire su daga wanda suke? Ya ce to Hajiya, ya za a yi? Wata 6 kenan da na cire su saboda babu hali. Duk zangon karatunsu biyu ₦140,000 ne, babu hali. Sai na maida su mai ɗan sauƙi wanda ake biyan ₦25,000 duk zangon karatu, to ita ɗin ma gashi ta gagara. Ta gyara zamanta tana cewa ba zai gagara ba da izinin Ubangiji, yara sai sun yi karatu. Mai zai hana ka tuntuɓi Usman da maganar? Ina ganin ba zai gagara biya ba idan ya ji halin da ake ciki. Kabir ya kalli Hajiya da sauri yana maimaita sunan Usman. Sai ya girgiza kai. Kai, mutumin da bai taimake ni da koda abin da zan ci ba, Hajiya babu damuwarsa. Ta yaya na kwana, ta yaya na tashi, me muke ciki, yaya nake da iyalina, shine zan kai wa kukan makarantar yara na Hajiya? Hajiya ke ma kin san da wuya a ce Usman ya iya biya. Hajiya ta ƙara kallonsa, dan sarai ta san halin Usman, ta rasa wanda za ta raɗawa sunan mutum butulu tsakanin Murjanatu da Usman bayan irin halaccin da Kabir ɗin ya yi musu a rayuwa. Ko kusa Usman ba shi da hali ko kaɗan, mutum ne da kansa kawai ya sani, in dai zai gina kansa kowa ma ya rushe. Hajiya ta kalli Kabir cikin ƙarfafa gwiwa ta ce masa, ka tuntuɓe shi Kabir, ni ma zan neme shi don a samu yaran nan su koma makaranta. Hankalina ya tashi da rashin karatunsu. Wallahi Kabir, da ina da ko kama sayar ne a yanzu, da na siyar na danƙa maka yaran ka su yi kowane irin karatu. Yanzu kai yara nawa ka tallafa mawa suka yi karatun? Kai, wannan rayuwa a bar tsoro ce, ana kallon ka babu wanda zai taimake ka. Maƙiya na son ganin ka wulaƙanta su yi dariya. Idanta ya fara ƙwalla. Kabir ya saurin cewa, Hajiya duk abin da ake yi don Allah ake yi ba don a rama maka ba. Don haka mu bar wannan tunanin, mu nema a taskar Allah, shine arzikinsa baya ƙarewa kuma baya gajiyawa. Mu 'yan adam dukkaninmu gajiyayyu ne kuma ba mu wuce kuskure ba. Don haka ne ba na son sanya raina ga tunanin in je gurin wani ya yi mun bayan wulaƙancin da zaka kwaso har da yawo da kai, idan ma ka samu to a wulaƙance ne, ƙalilan ne za su iya yi maka domin zatin Allah. Kuma Hajiya ki bar maganan ba ki da abin sayarwa, menene baki salwantar ba don ganin na dawo kamar da, amma Allah bai yi ba. To don Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne face jarabawa ta Ubangiji. Kuma shi ne ya faɗa cewa in dai kun yi imani to za mu jarabce ku, sai mu yi ƙoƙari mu cinye. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa abin wajen ku mai ƙarewa ne, abin wajen Allah baya ƙarewa, don haka wannan ba wani abu ba ne. Usman kuma zan gwada neman sa. Hajiya ta share ƙwalla cikin jinjinawa da juriya da ƙarfin imani na ɗan nata, a sanyaye ta ce masa, to Kabir, Ubangiji ya kawo sauƙi a cikinsa. Ganin ya miƙe da shirin tafiya ta ce masa, tsaya ina zuwa. Ta yi ɗaki da sauri, zuwa jimawa ta fito da baƙar leda babba ɗauke da shinkafa kwano 2 da taliya 2 cikin wanda yayanta ya kawo mata, sai sabulun wanka da na wanki. Sannan ta ƙulla masa oman da take sayarwa da siga har da mai da kananzir. Ya zira mata ido cikin ƙauna da tausayi ya ce mata, yanzu Hajiya, duka wannan don Allah ki ringa ragewa, kada wata rana mu cinye jarin. Te dariyan ƙarfin hali, babu komai ɗana. Duk abin da aka yi maka ba a faɗi ba wallahi, dan dai baka san yadda nake jin ka ne a raina ba. Ya ce na sani Hajiyata, Ubangiji ya ja mana da ranki, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa a cikin ransa yana yi masa daɗi ƙwarai, ya ji daɗin zuwa gurin Hajiya. Dan dama duk sanda ya zo, duk irin damuwar da yake ciki, idan ta sa shi a gaba da maganganunta masu daɗi sai ta korar masa da rabin damuwar da zai shigo da ita. Ya leƙa sashen Hajiya Atine wanda tun shigowarsa take kasake da kunni tana sauraron abin da yake faruwa, ranta na yi mata daɗi da fara'a. Ta amsa masa sallama suka gaisa. Kabir na mamakin Hajiya Atine tun da abin nan ya same shi a kullum idan za su haɗu ta daina shan masa ƙamshi da amsawar da take yi masa fuska a ɗaure tamkar tana farin ciki da halin da ya shiga ne. Bai bari tunani ya gallabe shi ba. Bayan sun gaisa ya tashi ya fito. Ko.
Ko dama can babu wata jituwa tsakaninsu, don ya sani ba ƙaunarsu take yi ba, daga shi har mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Da ya fito, ya samu mai adaidaita sahu ya kawo shi har gida, ya shige da kayan hannunsa gabansa na faɗuwa a halin da yake ciki yanzu har fargaban shigowa gida yake yi, saboda Murja bai san irin tariyar da za ta yi masa ba. Aiko yana tura kai cikin falon ya fara jiyo sababinta. Ya ɗan saurara sai ya ji ita da Kairat ne. Dan kaza kazanki, idan ban yi faɗa ba me kike son in yi? Dan bala'i a ce kaya sun taru lodi, ganawa ganaku, a rasa kuɗin da za a kai wanki, to wallahi ba zan iya ba, domin kwata-kwata na mamanta yadda ake wanki, don haka iya nawa zan haɗa na bayar, naku kuwa ruwansa ne ya wanke ko ya bari. Ku yi ta yawo da dauɗa, babu ruwana, wannan masifa har ina, komai ya tarwatse, ya lalace, gida kamar wani kango. Ya tura kai cikin falon da sallama, Kairat ce ta amsa masa, ta iso da sauri ta amshi kayan da ke hannunsa tana yi masa sannu da zuwa. Khalid ya rugo da gudu wurinsa, don dama a tsorace yake da faɗin da ya ga babarsu tana yi, ya rungume sa a jikinsa, gami da rufe idanuwansa. Murja ta kalle shi shi da ledan hannun nasa a tsiyace, sannan ta ja dogon tsaki. Ya kalle ta da sauri, ya ji sanda take yi masa tsaki har da murguɗa baki. Yauwa, gara da ka dawo ka yi aiki, don zaman naka a waje ma ba shi da wani amfani tunda ba wata tsiya kake kullawa ba da za ka shigo da ita, ba kamar yadda kowane magidanci na ƙwarai yake yi ba. Ya sake cire kai ya kalle ta cikin tsananin al'ajabi, duk da cewa bai kamata ya yi mamaki ba. A hankali ya saki yaran ya kalle su a sanyaye yana cewa, Kairat, ku je ɗakin ku maza. A sanyaye ta ja hannun Khalid suka wuce tana kallon mamarsu cikin jin haushin abin da ta ga tana yi wa abban nasu. Cikin nutsuwa ya nemi gefen kujerar da ta yi saura a falon ya zauna idansa a kan Murja yana ce mata, Murjanatu. Ta kalle shi ta watsar, bai damu ba, ya ce zauna ina son mu yi magana ne. Tana daga tsaye ta ce masa, duk abin da za ka faɗa faɗi, ina daga tsaye tun da kunni ne yake ji ai. Ya ja numfashi mai fitar da zallar damuwa da baƙin cikin da yake ciki, sannan ya ce mata, Murja, tsakaninki da girman Allah, tun da nake da ke akwai wani haƙƙi naki da na gaza saukewa tun shigowarki gidana? Ina nufin tun daga ranar da na aure ki har ya zuwa yau kuwa. Menene ya zama wajibi a kaina wanda ban kyautata miki ba? Ta yi masa wani irin kallo sannan cikin tsiwa take ce da shi, canza salon zuciyanka don wannan ƙarnin ya wuce. Idansa a kanta ya ce mata, saboda me? Amsarki nake son ji kawai. Ta girgiza jikinta. Wato saboda ka bani jin daɗi a baya shine yanzu kake bani baƙar wahala ko? To bari ka ji in gaya maka. Da na san cewa a gaba za ka zamo haka, da ko kusa ma ban yarda na karɓi jin daɗinka ba. Domin ni cuta ta ka yi, don ka juyar da rayuwata irin layin da kwata-kwata ban so in bi ta ba. Ya jinjina kai, shi yasa ake so mutum ya kasance mai imani da Allah da amincewa da duk abin da ya zo daga gurin shi. Ni yanzu Murja a so na ne na koma haka, ban taɓa hasashen rayuwa za ta yi min wannan juyin ba. Sannan a hankali na riga na faɗa, wanda gashi bayan wannan har da tarin bashi na mutane a kaina, ban san ta yaya komai ya salwanta ba, illa na tsinci kaina ne a haka. Na sani daga Allah nake, don ban taɓa ƙaddarawa wani ɗan adam ne ya jefa ni cikin wannan halin ba, saboda haka ina so in ja hankalinki Murja, ko ba komai ni Kabir mijinki ne. Aure ya ɗora ni a samanki, ya sharaɗanta miki yin biyayya a gare ni, ki daina ƙoƙarin ɗaga harshenki sama da nawa. Kina gaya min duk abin da ya zo bakinki, ko ba don ni ba, don tsira gurin Allah, sannan da gurin yaranki. Don Kairat ta riga ta fara gano wasu abubuwa daga cikin abin da kike yi min. Talauci fa ba hauka ba ne, Murja, duk abin da haƙuri bai baki ba, to fa rashin haƙuri ba zai taɓa kawo miki shi ba. Babu abu mafi ɗaga hankali mai gida a ce matarsa ba ta zaune lafiya da shi, tana ƙoƙarin ganin ta kowace irin fuska a kowane hali ta yi masa rashin albarka. Duk kuɗinsa kuwa sai kin gan shi a firgice, kwanciyar hankalin mai gida Na iyalinsa ne, to balle ni da nake cikin irin wannan yanayi. Wanne zan ji da shi Murja, da wannan halin naki ko da abin da ke gabana? Wannan bai dace ba. Ina haɗa ki da girman Allah, ki sassauta wa zuciyarki, ki yi haƙuri, komai na rayuwa yana da iyaka. Ya shiru yana mai da numfashinsa. Murja na tsaye idansa a kanta, ko kaɗan babu nadama a ƙwayar idanuwanta saboda sun rufe, gani take yi wannan duk ihu yake yi bayan hari. Arziki ya riga ya yi sakaci, ya kubce masa. Ta yaya za ta iya irin wannan wulaƙantacciyar rayuwar? Ka riga ka gama, ta ambata tana dubansa kai tsaye. Shi ma ɗin ita yake kallo ya ce mata, na gama, ina son in ji daga bakinki. Sai ta nufi hanyar ɗakinta tana cewa, a yanzu babu, amma duk lokacin da abin cewar ya zo za ka ji ko baka nema ba, magana ɗaya ce, ga kayan yaranka nan idan ka ga dama ka wanke masu, idan baka gani ba ka bar su su yi ta yawo cikin dauɗa. Ta shige ɗakinta, ya raka ta da wani irin kallo sannan ya rintse idanuwansa, ya ji kansa na wani irin sarawa, ƙwalla suka cika masa idanuwansa, a hankali ya sanya hannu yana gogewa, sannan a fili ya furta cewa, ya Allah ka kawo min tallafi, ke kuma Allah ya shirye ki Murjanatu. Sai ya miƙe da azama ya ɗebi kayan yaran duka, ya haɗa har da nasa da suka yi dauɗa, ya fita ya shiga wankewa. Dama ya yi sa'a Hajiya ta ba su sabulun wanki. Wankin ne ya ja shi har yammaci liƙis. Ya gama a gajiye ga yunwa na cinsa, rabbansa da abinci tun safe. Murjanatu tana shiga da fita tana kallonsa, amma bata ko tofa masa ba. Har ta gama girkinta ta shige ɗaki bayan ta sallami yaranta. Kaira ce ta zo har bakin famfo inda yake ɗaurayan kayan yana shanyawa jikin doguwar igiyar da ya ɗaura a ƙaton tsakar gidan. Sai haki da mai da numfashi yake na rashin sabo, dan da ka kalle shi ka san bai saba da irin wannan aikin ba, amma dole ta sa yana yi. Kairat na cikin tausayin mahaifin nata ƙwarai, a sanyaye ta ce masa, Abba, ka ajiye wankin nan haka ka ci abinci mana. Ya jiyo yana murmushi, ya dafo kanta cikin kulawa ya ce mata, to bebi na, ai na gama shanyawa kawai zan yi sallah sai in zo in ci abinci. Me aka dafa mana ne? Ta ɗan yi murmushi ta ce masa, dafa dukar taliya ce. Ya ce mata, to ya yi kyau, ke dai maza ki je ku cika cikin ku. Gani nan yanzu zan zo. Ta juya ta kama gabanta. Ya ƙarisa shanyar, ya ɗauro alola a gurguje, ya fice masallaci. Da ya ji ana kiran sallar la'asar, Kabir ya sha mamaki lokacin da aka fito daga masallacin, ko da yake bai kamata ya yi mamaki ba, don ba yau aka fara yi masa irin haka ba. Ƙalilan cikin jama'arsa suke tsayawa su yi gaisuwan arziki da shi. Sauran wasu daga nesa za su ɗago masa hannu, wasu ma suna kallonsa suke ɗauke kai suke wucewa, wanda idan ya tuno da da su ne mafi kusanci a gurinsa. Kullum ƙafar suna nan inda yake suna masa fadanci. Lallai duniya makaranta ce, darussan da ke cikinta ababen tsoro ne, babu abin da ya fi ɗaure masa kai da jefa shi tsananin al'ajabi da tsoron duniya irin canzawar da babban amininsa Nazir, wanda a yanzu ko magana sai ya ga dama yake yi masa, cike da mamakin halayyar ɗan adam, ya dawo gida yana ƙoƙarin korar damuwar da yake yawo a ransa. Dan Kabir bai fiye bari ya sanya damuwa a cikin ransa ba, wanda ta nan ne Allah ya taimake shi, da tuni hawan jini ya dame shi. To jama'a masu sauraron mu, yanzu aka fara, ku biyo mu a shiri na gaba don jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hafsat A. Ladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Mas'ud Lawal Bai Karatu. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗaukacin masoya wannan kafa ta Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV.
Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.